رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل، وبكى الفؤاد العشق حين تضرع.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka da mukan haɗu ne muku sallama ta addini, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau shirin a cikin shirin mu da muke yi dukkan sati a bisa mai taken ƙurratu ainil mu'mini, farin cikin mumini, wanda ya ƙunshi bayani akan zamantakewa ta aure tsakanin miji da mata da abin da ya shafi haƙoƙi da ke gudana tsakanin miji da mata, kai har ma da abin da ya shafi haƙƙin 'ya'ya na zuriya da kan samuwa bayan auren. A yau za mu ɗora ne akan wato bayan bayanai da suka gabata na haƙƙin miji akan matarsa da haƙƙin mata akan miji, to sai mu sani cewa zai yiwu a iya fa samun saɓani tsakanin miji da mata. Domin Bahaushe ma yana cewa zo mu zauna zo mu saɓa. Da dama wasu sukan yi kuskuren fahimta cewa maneman aure da wacce za ta yi aure yayin da ake soyayyan nan yana matashi tana matashiya, to fa tunani ake kamar fa ba za a taɓa ɓatawa ba. Wannan kuskure ne. Ai lallai wanda duk ya zauna da wani to lallai wata rana za a sami rashin fahimta. Kamar yadda Bahaushe ke cewa tsakanin harshe da haƙori ma akan saɓa, amma sai a haƙura, a yi juna haƙuri, a ci gaba da zama. To haka nan tsakanin miji da mata, mu fahimta da kyau yadda cewa aka haɗun nan fa ana tare gida ɗaya, ɗaki ɗaya, wurin kwanciya ɗaya, to lallai wata rana za a sami saɓani. To in an sami saɓanin nan ya kamata a yi? Shi kenan kuma sai a rabu? Shin harshe da haƙori da ake samun saɓani, haƙori ya tauna harshe, rabuwa ake harshe ya tafi ya bar haƙori? Ai harshe na nan tare da haƙori, sai a haƙura a gyara a ci gaba da zama. To wannan matsala ita ya kamata mu tattauna, mu duba mu gani idan saɓanin nan ya faru to ya za a gyara shi. Farko dai shine shi miji ya sani fa shi ya kawo, kuma ya sani tunaninsa ba irin na mace ba ne. Domin haka annabi ya nuna mana cewa wato su mata naqisatu aqlin wa dinin, masu tauyayyen tunani ne har ma addini. Hankalinsu da tunaninsu ba irin naka ba ne, shi yasa ya zama kai aka ɗora a sama. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mata su ne sama da maza, su ne sama da mata, su aka ba wato mulkin, su aka ba ikon, saboda su za su iya ɗaukan haƙuri, su suna da ƙarfin zuciya fiye da ya mace. To amma duk da wannan ƙarfi ba a ce ka zo ka zama wato gagarabadau, ka zama mai nuna kama karya a gidanka ba, sai ka riƙa haƙuri. Shi ya sa ma annabi ke cewa inna min khiyarikum ahsanukum khulqan, lallai mafi zaɓaɓɓunku a cikin al'ummata shine wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'u. To farko idan saɓani ya faru, abin da za a yi sai kowa ya koma ya yi tunanin shin laifin nan nawa ne ko nata. Kai ka fara tunani da binciken kanka, ita ma ta binciken kanta, me ya jawo wannan rashin fahimtar juna ne? Ko ni ne nake tauye mata haƙƙinta? Ita ma ta koma ta tunani, ko ita take tauye, ko ni nake tauye ma mijina haƙƙinsa, shi yasa aka sami rashin fahimtar juna. In kowa ya koma ya duba matsalar shi, to kenan akwai tunanin za a gyara. Domin hanyar tuba shine mai laifi ya da ya laifi.
Al'itirafu bizam, idan na yadda ne laifi to zan tuba. Idan mutum bai yadda ya laifi ba, baya kawo magana tuba gabansa. Abu na biyu shine sai a tsaya a karanta laifin, shin ma wai saɓani ne ko dai rashin fahimta ne? Saɓani daban kuma rashin fahimta daban. In rashin fahimta sai a gyara abin da ba fahimta ba, ya ƙoƙari a fahimtar da juna. Ita a fahimtar da ita ta gane, shi ma ya fahimtar da shi ya gane nashi haƙƙin. Abu na uku sannan a yi ƙoƙari ya zama ainihin a fahimci cewa duk wani bala'i da Allah ya saukar to akwai sababin saukar da shi. Wannan saɓani da zai faru tsakaninku bayan da ana ƙaunar juna, ana jin kaza kaza, to sai a fahimta kila wani dalili ne ya jawo shi. Kamar yadda babban tabi'i Muhammadu ibn Sirin, Allah ya masa rahama, yake cewa inni la a'rifu ma'asiyati fi khuluqi zawjati wa dabbati. Ni nakan ƙoƙari in san laifina da saɓan na ne ta hanyar ɗabi'u na matata da za ta man wanda ban so, da kuma dabba ta doki na, irin bijire man da zai da tawaye. To duk nakan tsaya in bincike ko wani saɓo ne ma Allah, ko wani laifi ne ma Allah, sai in gyara. To haka lokacin da aka sami saɓani tsakanin miji da mata, to mata ta koma ta ga kai ko tana ma Allah wani laifi ne, ko ba ta kula da sallah, ko ba ta kula da addini, ko tana sakaci, shi ma ya koma ya duba ko ya bar hanya Allah ne, ya bar hanyar manzo, yana ta abubuwa na kurakurai. To sai fa Allah ya jarabce su, ya saka masu ƙiyayya da gaba, su zo gidan ya ƙi daɗi, zama ya ƙi abin nan. To wannan saɓanin sai a koma a karanta wannan. Daga nan cikin abin da ya kamata a daɗa yi shine idan saɓanin ya faru ɗaya biyu ne, to ka a faɗaɗa shi ya zama uku, huɗu, biyar. A yi ƙoƙari a ga cewa an taƙaita abin, kuma kar a riƙa faɗo abin da ya wuce na baya. Abin da ya wuce ya wuce. Wannan saɓanin a tsaya a karance shi, me ya jawo shi, a gyara kai ya sake faruwa. Hakanan har wa yau kada ainihin a ɗauki yayin da aka yi saɓani ana so a gyara tsakanin miji da mata, kada miji ya ɗauka fa shi ba shi ne mai laifi ba, kada mata ta ɗauka ba ita ce mai laifi ba. A'a, kowa ya da ta yi kuskuren ta ɓangaren sa ne kuma zai yadda ya gyara. To sai ka ga an zauna lokacin sulhu an fahimci juna. Amma in ya ce kullum shi ne mai gaskiya, ita ma ta ce ita ce mai gaskiya, kaga ba za a fahimci juna ba kenan. Yana daga cikin wato hanyar gyara saɓani in ya faru, a sami abin da ake ce ma insaf, wato adalci tsakanin shi da ita lokacin da ake tattauna matsala, domin me? Domin a sami gyara. Allah yana cewa wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da wani fifiko da bambanci da alkhairi da ke tsakaninku. Yau idan ta yi maka wani abu sai ka tuna kila fa ta maka wani abu na alkhairi. Ita ma idan ka yi mata wani abu ta tuna ai da can ka yi mata na alkhairi, ita ma ta maka. To kada ido ya rufe a manta da alkhairan da suka gabata a lokacin da saɓani ya faru, a ta kallon abin da ya jawo saɓanin, sai a kalli ai da kaza ya gabata, sai a sami hanyar gyara. Har wa yau yana daga cikin hanyoyin da suke taimaka a sami fahimtar juna in saɓani ya faru shine wato kada a riƙa ɗaukan cewa haƙoƙi fa za a iya ba da su 100%. Ka san idan an yi aure, wancan haƙoƙi da muka faɗi a baya, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji, akwai mijin da ke fahimtar mata fa za ta bashi su mi'a fil mi'a, 100%. Wannan kuskure ne, ba lallai ba ne. Ɗan adam ce, ɗan adam ne shi, ita ma 'yar adam ce. Shi ma haka nan mata za ta fahimci fa zai ba ta haƙoƙi 100%, ba daidai ba ne. Ai ɗan adam ne, ajizi ne. Saboda haka yayin saɓani a riƙa karar hararo wannan cewa abin da ya samu na haƙƙi a karɓa, abin da bai samu ba a kau da kai a yafe ma juna. Yana daga cikin abin da ke sa a sami fahimtar juna bayan sami saɓani shine yadda da kuskure. An yi bincike an gano keke da kuskure, keke da laifi, to karɓi. Na yadda ne laifi mai gida, kai ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan ƙara ba. A'a, kai ne da laifin an gano, To ka karɓi laifinka kuma ka ba da haƙuri, ka ce ba za ka ƙara ba, to sai ka ga an sami fahimtar juna, an zo an ci gaba da zama tare. Domin ba buƙatar mu yau abin da ke ta yawan faru, yawan sakin mata, a sako maka ya ba za ka ji daɗi ba, a sako maka kanwa ba za ka ji daɗi ba, a ce an saki babarka ba za ka ji daɗi ba. To kai dan me yasa za ka yi haka? Ashe kenan a haƙura. Gaskiya musamman ƙasashenmu yawan sake-sake yana faruwa, aure ya zama kamar abin nan, sai mu gyara wannan. Yana daga cikin abin da yake sababa fahimtar juna, wato ainihin haƙuri da ɗabi'un juna. Kowa akwai wani abu da akan halicce shi da shi na ɗabi'a. Akwai matar da take halitta ne sautin tun za ta yi magana ta ɗaga sauti, kai kuma kila baka so, to he ka fahimta haka Allah ya halicce ta, sai kai haƙuri. Akwai namijin da shi ma haka yake da ɗaga sauti, wani sai ya faɗa, wani haka hatta kallo ma wani sai ya ga kamar harare shi ake. To in halitta mutum haka ne, sai a fahimta, a zauna da shi, a yi haƙuri da shi akan wannan yanayi na ɗabi'a da halitta da Allah ya masa, kar a ce dole sai ya canza shi in ba mai canzuwa ba ne. Hakanan daga cikin abin da ke ka fahimta juna shine yadda da rabo da ainihin wato ainihin akan yi tsakanin ma'aurata. Wato ka zo ka ba da abu, matanka sun wuce ɗaya ko biyu, to abin da ka raban a yadda a karɓi abin da aka yi rabo ɗin. Hakanan ainihin wato ita ma abin da ta baka na haƙƙinka to ka karɓa, kada a zo ana abin nan samun saɓani akan wannan, wato ainihin saboda wani abu ne wanda yake ba kowa ke iya yin daidai wa daida ba in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa ma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Ubangiji, wannan abin da na kenan, kar ka riƙe ni da abin da ba zan iya ba. Yana daga cikin abin da ya ke kawo a gyara saɓani in ya faru shine wato ainihin lokacin da aka yi fushi, aka fusata, ka fusata, ta fusata, to kar a ce wannan lokacin za a tattauna saɓanin, sai a bari ka huce, ta huce, ka bari ta ɗan huce kai ma, sannan sai a zo a zauna a tattauna abubuwan yadda za a fahimci juna. Amma lokacin fushi kila sai a yi hukuncin da bai dace ba, shaiɗan ya zo ya fusata ka, ya fusata ta, sai a yi abin da ba a so. Yana daga cikin hanyar da za a bi wato ainihin a riƙa sauka daga kan haƙoƙi. Haƙoƙi misali mu ɗauka mata ce take so kullum miji sai ya kusance ta, wata ran ya dawo ya gaji, ai sai ki haƙura tun da yau ya gaji, wannan haƙƙin a ranar sai ki sauka. Haka nan a'a so kike wataƙila kai kuma so kake kullum sai ka tarar da komai tsaf-tsaf a gidan, wata rana kila ba ta da lafiya, wata rana yanayi na mace ta gaji, wata rana na ajizanci, sai ka ga baya da kake so ba, sai ka kau da kai ka haƙura da wannan abin nan ɗin. Haka nan wato ainihin daga cikin abin da ke ka a gyara saɓani, tafiya da yanayi da zamani da lokaci. Lokaci ya canza, na samu kila da ana samu kasuwa ta buɗe, a'a abin da ake ciki na yanayin aiki ya zo ya canza, to sai ke yadda da wannan canjin. Kai ma da can tana yarinya ta zo ya tsaf-tsaf, nono tsaye, komai kana kallo, yanzu ta haihu ɗaya biyu nono ya zube, duwawu sun fara zubewa, fuska ta fara, to sai ka haƙura. Wannan haka tsarin yake, ba za ka ce a'a kuma sai abin da take jiya shi za ta yau ba, ai yanayi kuma ya canza ɗan uwa. Hakanan yana daga cikin abin da ke kawo zama a gyara zama ya kyautata bayan ya abin nan shine cewa wato dukkan samun tsira a rayuwa shine wato ainihin wato a yadda da cewa rayuwa tana tare da samun saɓani. Hakanan a riƙa kau da kai ga abin da ke faruwa, ba komai ido ya gani zai magana da baki ba. To saboda yanayi na lokaci yan uwa, a nan za mu tsaya, wato ainihin wato wannan yanayi na lokaci da ya kawo mu nan za mu tsaya a wannan darasi, sai sati na gaba. Abin da muka karanta Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi, ya kyautata zamantakewa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع.
فخشعت خوفا من رحيم عادل وبكى.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.